To fa, rikici ya ɓarke tsakanin masu kallon shirin fim ɗin Labarina da kuma Aminu Saira, kamar yadda a yanzu haka an fito ana zage-zage ganin yadda aka canza tsarin shirin fim ɗin Labarina. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ƙorafi akan yadda labarin ya canza, duba da yadda Aminu Saira ya kawo wata baƙuwar fuska a cikin shirin fim ɗin Labarina ɗin. Kamar yadda a yanzu haka ma'ana an canza shirin fim ɗin gaba ɗaya. Hakan ne ya ɓata wa ma'abota kallon shirin fim ɗin Labarina rai, kamar yadda a yanzu haka sun fito sun yi kaca-kaca da Aminu Saira akan abin da ya yi na canza shirin fim ɗin Labarina ɗin. Kamar yadda a yanzu haka ga ƙorafin mutane, ku saurara ku ji akan lamarin canza fim ɗin. Amma kafin mu kawo muku cikakken bidiyon, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga bidiyon ka kalla. A yanzu haka ma'abota shirin kallon fim ɗin Labarina sun fito suna ƙorafi ganin yadda Aminu Saira ya canza akalar shirin, duba da irin abubuwan da ya faru a cikin shirin fim ɗin Labarina. Wasu da yawa a yanzu haka suna asara akan cewa Allah ya isa akan asarar lokacin da suka yi suka kalli shirin fim ɗin Labarina ɗin, duba da irin yadda suka biyo daki-daki fim ɗin Labarina ɗin domin su ga yadda zai ƙare, sai kuma aka ga labarin ya canza akala. Hakan ne sa a yanzu haka mutane da yawa suka fito suna ƙorafi akan yadda shirin ya canza. Kamar yadda a yanzu haka ga wannan cikakken bidiyon, ka saurara ka ji dukkan abin da ya faru akan lamarin.
Shikenan, Aminu Saira ya kawo ƙarshen Labarina. Waɗannan su ne abubuwan da suka yi ta yawo a social media a 'yan kwanakan nan. Kuma faruwar waɗannan abubuwan na ga dacewa da yiwuwar in fito in yi tsokaci akan wani abu, wani al'amari da ya daɗe yana ci min tuwo a ƙwarya, wanda na ga yiwuwar ga dama ta samu zan yi tsokaci kuma a daidai gaɓar da ya dace in yi tsokacin. Allah ya sa 'yan uwa su ba da gudunmuwa sosai da sosai wajen yaɗa wannan al'amarin. Wato abin da yake faruwa shine, kamar yadda kuka ji na fara ambata muku a cikin wannan bidiyo a farko, shine na ɗauko wannan screenshot da wani bawan Allah ya je ya samu Darakta Aminu Saira kenan, wanda yake shugaban kamfanin Saira Movies, wanda yake gabatar da series ɗin nan, ma'ana fim ɗin nan mai dogon zango, wato Labarina. So ya same shi ya yi mai saƙo, kuma Allah ya taimako shi ɗin ya tsaya ya saurare shi. Ta iya yiwuwa shi ɗin ne. So mu ɗauka a shi ɗin kanshi za mu yi magana, saboda an kawo hujjoji da nuna alamun fejinsa ne aka yi wannan maganar, walau dai da alamu dai babu editing a cikin shi kanshi wannan hoto da kuke gani. So zan yi bayani cikakke kamar yadda dai kuke gani a hoto gashi nan, cewar ya yi masa sallama kuma ya amsa, ya ce dan Allah dan Annabi yana so, ya yi masa magiya sosai sosai dai, yana so ya yi magana da shi. So har Allah ya taimako shi wannan bawan Allah ya amsa masa, ya ce wace irin magana ce yake so ya yi da shi. Shikenan sai ya fare masa magiya kamar haka: dan Allah dan Annabi, dan soyayyarka da Annabi, gashi nan dai da sauransu. Ya ce shin a cikin shirin Labarina wane ne zai auri Sumayya? Sai ya ce to sallallahu alaihi wasallam, ka ci darajarsa, ba wanda yake aurenta a cikin wannan labarin ko kuma a cikin wannan fim ɗin, ƙarshe dai mutuwa take yi. To wannan shi ya bawa wanda suka yi wannan maganar da shi damar da ya zo ya furta cewar shi kanshi wannan fim ɗin an kawo ƙarshensa, saboda dama abin da al'umma suka ƙagu da su ji kenan ko kuma su gani, cewar shin wa za ta aura a cikin dukkanin waɗannan da ake ta faman maganganu a kansu, tunda dai an bar guda ɗaya a farko, yanzu ga na biyu, ga na uku, ga kuma ga na huɗu wanda ya zo daga baya, kuma wanda aka tsaya a kansa aka tsaye da lokaci, kuma har lokacin ɗaura aure ya zo a fim ɗin. So babban abin jan hankalin a nan ba shi ba ne, in ajiye wannan tukuna in je kan wanda yake ya daɗe yana ci min tuwo a ƙwarya, shine game da masu yin posting. Walau dai bidiyon nan nawa da kuka gani yanzu, in ce dan Allah dan Annabi, ina yin example ne, in dai kana ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba na roƙe ka ba ne, ina yin misali ne ga waɗanda suke yin irin wannan abun.
Cewar ka daure, in dai har kai masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ka yi wa bidiyon su liking, kuma sannan ka yi sharing, sannan ka yi comment. Su dan Allah, idan dai har mutum ya kasance bai yi wannan ba, hakan yana nuni da cewar shi ba masoyin Annabi ba ne. Ya kamata a ce mutane mu gane shi fa addinin Musulunci dan sauƙi ne, kuma ko Allah subhanahu wataala ya ce la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, wato baya ɗorawa rai abinda ya fi ƙarfinta, sai dai rai ta ɗorawa kanta abin da ya fi ƙarfinta. To kenan idan dai har haka ne, menene dalilin da zai sa mu dinga yin ƙoƙarin ɗorawa 'yan uwanmu nauyin da ba za su iya saukewa ba? Wani wallahi dalilin wannan abun zai sa ya tunzura, ya ji haushi. Menene dalilin da yasa dole sai kai mai magiya da abin da ka san cewar haƙiƙa yana da rauni akan haka? Mun imanin da ya yi da shi zai sa dole ya yi wannan abin ba dan ya yi niyya ko kuma ya yi ra'ayi ba. Yana da kyau a ce, dan Allah, ban ce a bari gaba ɗaya ba, amma yana da kyau a ce a duba, a ringa misalta abubuwan da ya kamata a ce an yi. Yana da kyau a ce mu gane shi wannan addinin fa, wallahi tallahi, addinin Musulunci sauƙi ne gaba ɗayansa. So ba da za a yi ka zo ka ringa haɗa mutum da Allah da Annabi, kuma ka tabbatar da cewar imanin da ya yi da su yakan iya yin komi dalilin su ɗin da kuma dalilin soyayyar da yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine tsokacin da na daɗe ina so zan yi, kuma ga dama ta samu akan wannan gabar, na ga ya dace in fito in yi wannan abu. Yanzu dai haga na farko, bawan Allah nan, shi wanda na yi magana a kansa, wato wanda suka yi magana da shi wannan darakta kenan, ya yi amfani da rauninsa wajen imani da ya yi na Allah da Annabi, domin haƙiƙa ba kowanne mutum mara imani ne za ka haɗa shi da Allah da Annabi, wallahi tallahi, ka ce ya ma abu ya ƙi maka ba. Kuma ko da dai ba shi da halin yin nan, dole dole abin zai taɓa masa zuciya, kuma zai jima ina tunanin wannan abin kasancewar bai ba, zai daɗe ina waswasi, shin menene dalilin da yasa ban yi ba dan Annabin, ban yi dan Allah ba, ban yi dan Annabin ba? Dan Allah dan Annabi, ina roƙon dan Allah dan Annabi, masu yin irin waɗannan abubuwan ku sassauta, ku taimaka ku sassauta. Wannan shine saƙona a taƙaice a cikin wannan bidiyon. Fatan al'umma za su taimaka wajen yaɗa wannan abin, shine roƙon da nake yi, fatan za a taimaka a yaɗa shi. Wannan iya abin da zan iya faɗa kenan insha Allahu akan wannan tsokaci da nake so zan yi. Sannan kuma ina kira ga wannan bawan Allah, gaskiya in dai cinikinka haka ne, in dai cinikinka yin irin wannan abu ne, to magana ta gaskiya ka canza. Wannan ba ɗabi'a ba ce, domin wannan ba abin da ya kama da shi illa tozarci da cin mutunci da kuma ganin ƙarshen mutum da kuma ƙoƙarin jin sirrin mutum. Domin Allah subhanahu wataala ya ce wala tajassasu, kada ku tsananta bincike. Kenan wannan yana ɗaya daga cikin tsananta bincike da kai, dole dole sai ka san menene abin da yake a ƙarshen gurin da baka je ba, so kake sai ka gano, wanda a zahirance haramun ne wannan abin. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Wassalamu alaikum.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka kalli wannan cikakken bidiyon, na san cewa ka ji dukkan abin da ya faru a dangane da abin da yake faruwa a kan labarin sauya shirin fim ɗin Labarina ɗin. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa suna ƙorafi a kai, wasu da yawa kuma suna magana akan cewa Allah ya sa hakan shine ya fi alkhairi, kuma Allah ya sa shirin zai ci gaba da karɓuwa a gun mutane. Kamar yadda yanzu haka wasu da yawa suna cewa ba za su ƙara kallon shirin fim ɗin Labarina ɗin ba, wasu da yawa kuma sun bayyana cewa za su ci gaba da kalla. A yanzu haka mai sauraro, kai me za ka iya cewa a dangane da wannan abin da yake faruwa? Domin mutane da yawa suna tofa albarkacin bakinsu akan abin da ya faru da Aminu Sairan yi wa ma'abota kallon shirin fim ɗin Labarina ɗin. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.